إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa musulmai, muna gode ma Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya sake sada mu a wannan bagire mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah subhanahu wataala, domin tunatar da junanmu abin da ya shafi addininmu na musulunci ta hanyar karanta littafin Allah subhanahu wataala da tafsirin ma'anarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zamanto karɓaɓɓe a wurinsa, ya sa ya zamanto guziri a gare mu yawma an nalqa, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, yawma yafirru al mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Idan ba manta ba, muna ci gaba da bayani akan ma'anan wannan aya din ta mun yi magana akan ta'awuziyya, sannan muna magana akan basmala. Ko za ka karanta mana shi insha Allah?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Tayyib, je mun tsaya inda muke bayani akan waɗannan sifofi guda biyu da Allah subhanahu wataala ya ambata cikin faɗinsa Bismillahir rahmanir rahim, ai ar-rahman ar-rahim. Sai muka kawo bayanan da malai kawo yadda malamai suka tattauna ma'anar wannan sifofi ɗin da kuma shi suna ɗin na ismul jalala. Sai malam sai ke kawo su yake cewa au annar Rahman sifatun zatiyatun hiya mabda'ur rahmati wal ihsan, والرحيم صفة فعل تدل على وصول الرحمة والإحسان وتعديهما إلى المنعم عليه.
ولعل مما يؤيد ذلك أن لفظ الرحمن لم يذكر في القرآن إلا ما جرى عليه الصفات، كما هو الشأن في أسماء الذات. قال تعالى: الرحمن علم القرآن، الرحمن على العرش استوى، قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، وهكذا. أما لفظ الرحيم فقد كثر في القرآن استعماله وصفا فعليا، وجاء في الغالب بأسلوب التعدية والتعلق بالمنعم عليه. قال تعالى: إن الله بالناس لرؤوف رحيم، وكان بالمؤمنين رحيما، إنه كان بكم رحيما. Wala sai ke cewa au ko kuma daga cikin maganganun malamai da suka ce ar-rahmanu hiya sifatun zatiyatun, ai sifa ce ta zati na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya mabda'ur rahmati wal ihsan, ai abin da ake nufi shine mafari na ita rahma da kuma kyautatawa. Ina idan kalmar ar-rahman ɗauke ta, ta zamanto ita sifa ce zati, kamar yadda ismul jalala Allahu yake suna ne, sai zamanto ar-rahman suna ne, amma yana ta'allaqe da zati, bi ma'ana ba shi da, baya ta'allaqe da aiki, yani ayyuka na Allah subhanahu wataala. Amma ar-rahim shi kuma yana ta'allaqe da aiki ne na isar da wannan rahma din ga bayi. Sai yake cewa wannan kuma dalilin da yasa suka faɗi wannan magana din, sai ce sifatun fi'lun tadullu ala wusulir rahmati wal ihsani wa ta'addihima ila al mun'ami alayhi. Sai ce ai war rahim sifa ce fi'lun, ai sifa ce ta aiki, tadullu ala wusulir rahma, wacce take nuni akan isar rahma, wal ihsani da kyautatawa, wa ta'addihima da isar su akan wanda aka ma ni'ima din kenan, ai al mun'ami alayhi. Sai ce wala Allah zai iya yiwuwa mimma yu'ayyidu zalika, abin da yake ƙarfafa wannan ma'ana din, anna lafzar Rahman lam yuzkar fil qur'ani illa mazara alaihi sifat, ba ambace shi ba a qur'ani sai irin ambaton da ake yi ma sifa ta Allah subhanahu wataala. Sai ce kama huwa sha'nu fi asma'i zat, kamar yadda dai al'amarin yake a cikin sunaye wanda suke na zati ne. قال تعالى: الرحمن علم القرآن. كلمة الرحمن kaga zaka iya cewa Allahu allama alquran, sahih? Yace ar-rahmanu allama alquran, ai ar-rahmanu wannan mai rahama wanda yake shine Allah ya karantar da alqur'ani. Kenan yanzu in ka so zaka iya cewa Allahu allama alquran. Abin da yake so ya faɗa mana kenan, bi ma'ana kenan wannan suna ne wanda yake ta'allaka da zati na Allah subhanahu wataala, ai ar-rahman kenan. Sannan a wata ayan da Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, zaka iya cewa Allahu 'ala al-arshi istawa, ai ar-rahmanu istawa 'ala al-arshi, sai ka ce Allahu istawa 'ala al-arshi. Muna fahimtar wannan maganganu? Tayyib. Sannan sai da ce qul ud'u Allah wa ud'u ar-rahman. Haka nan kuma da Allah yake cewa ud'u Allah, ku kira Allah subhanahu wataala, aw ud'u ar-rahman, ko kuma ku kira ar-rahman. Kaga kenan wannan aya sai take nuna mana cewa da Allah da ar-rahman zati ɗaya ne ake magana akan shi. Muna fahimta? Kisa ma dai ƙara gaba sai ki cewa qul ud'u Allah wa ud'u ar-rahman, sai ce ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Allah subhanahu wataala yake ce mana qul ud'u Allah, ka gaya musu ku kira Allah, aw ar-rahman, ko kuma ku kira ar-rahman, ayyamma tad'u, ai ɗaya daga cikin kowanne sunan kowanne kaga dama ka kira. Sai ce falahul asma'ul husna. Allah subhanahu wataala yana da kyawawan sunana, yana da kyawawan sunaye. Shi sa ma Allah yake ce mana walillahi al-asma'ul husna Fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun.
fad'uhu biha.
Allah subhanahu wataala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah subhanahu wataala yana da kyawawan sunaye, to ku kira shi da wannan kyawawan sunaye din. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da waɗanda suke wuce gona da iri, suke karkacewa hanya daidai, suke kauce ma hanya ta daidai, fi asma'ihi, a cikin sunayen Allah, su kirkiro wani abu su lankaya mishi, su kirkiro wani abu daga aljihun su ce sunan Allah ne. Irin waɗannan abubuwa su faɗi abin da bai tabbata ba, ba dalili akan shi, akan cewa sunan Allah ne. Dan akwai wani abu da ya kamata mu sani, Sunaye na Allah subhanahu wataala, sunayen Allah gabaki ɗayan su tawfiqi ne, ba a yin ijtihadi wurin sa ma Allah suna. Shi sa ma malamai suke cewa ba a tsago sunan Allah daga cikin wasu ayyuka. Akwai sifat fi'liya, wannan sifa ce na aiki wanda Allah subhanahu wataala yake yi. To la yajuzu kawai kai kuma ka zo ka ce to wannan sifa din bari ka kirkiro ma Allah suna da shi. Wannan shine al-ilhad fi asma'ihi subhanahu wataala. Yani Allah subhanahu wataala yana faɗo wasu ayyuka da yana faɗan wasu ayyuka da yake cewa yana yi. Yani Allah subhanahu wataala daga cikin sunayen shi muntaqim, ko daga cikin ayyukan shi al-muntaqim. Tayyib, Allah subhanahu wataala yana intiqami. Tayyib, yanzu idan ba shine ya ce na daga cikin sunayen shi al-muntaqim ba, bai kamata ka kirkira ka ce akwai daga cikin sunayen Allah al-muntaqim ba, sakamakon yana intiqami. Allah subhanahu wataala yake ce mana wa yamkuruna wa yamkurullah, sai ce wallahu khairul makirin. Tayyib, yanzu idan ka zo ya bai halatta ka kirkira ma Allah suna a cikin cewa al-makru. Idan ka kira Allah da suna sai ka ce mishi makiri, sa idan ka kirkiri wannan sunan. Gashi ya ce wa yamkuruna, su suna kulla sharri, wa yamkurullah, Allah subhanahu wataala shi kuma yana kulla musu shirin da yake warware nasu kenan. Wannan shine tafsirin da yake daidai. To ya halatta mutum kawai sai ya zauna ce a to tunda shi ma yana mai da raddi na makircin makirai, sai a kira shi da wannan suna. Amma kaga kai tsaye bawa za a kira shi kai wani makiri ne ai. Muna fahimtar me ake nufi a nan wurin? Sai sunayen Allah tawfiqi ne, ba a yin ijtihadi wurin kirkira masa suna. Imma ya zama to shi ya kira kansa da sunan, ya ce sunan cikin sunayen shi kaza, ko kuma Annabi alaihi salatu wassalamu shi ya bashi wannan suna din. Daga nan za mu fahimci Allah subhanahu wataala kalma kaza tana nufin suna ne na Allah subhanahu wataala. Muna fahimtar wannan abubuwan? Da haka kenan duk sanda zaka kira Allah da wani suna kana buƙatar kasancewa eh ya ambaci kanshi da wannan suna din, ya kira kanshi da wannan suna, ko kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar da cewa kalma kaza suna ce ta Allah subhanahu wataala. To wannan shi zai hana mutum ba zai fada cikin wannan al-ilhad fi asma'ihi ba. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Ka rabu da waɗannan wanda suke karkata, suke wuce gona da iri wurin sunaye na Allah subhanahu wataala, su kirkiri nasu su faɗa ma Allah subhanahu wataala. Da haka kenan Ar-Rahman muna da aya da ta nuna cewa wannan suna ne na Allah, tattare da cewa kuma sifa ce na wani aiki da Allah subhanahu wataala yake. Muna gane bambancin nan ko? Da haka sai ke cewa qul ud'ullaha wa ud'ur Rahman. Kaga mun samu cewa Ar-Rahman suna ne na Allah subhanahu wataala. Sai ce amma lafazur Rahim, amma kaga lafazi na kalmar Rahim faqad kasura fil Qur'ani istimalu wasfan fi'liyan. Wannan suna din ya yawaita a cikin Alqur'ani yin amfani da shi da yake nuna sifa na aiki. Sai ce waja'a fil ghalibi bi usulubi ta'diya, kuma ya zo mafi yawa a Qur'ani da usulubi ai da yanayi wanda yake nuni cewa akwai wani aiki da aka yi wanda ya samu ya shafi wani, sai zama to at-ta'diya allazi kana yata'adda ila al-akhar. Muna fahimta? To bi ma'ana ar-rahim sifa ce wacce take Allah subhanahu wataala yana yin wani aiki, wannan aikin kuma yana fadawa kan bayi ne, yana fadawa kan makhluqin. Bisa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wanda ƙarƙashin wannan ar-rahma tana ƙarƙashin nema, tana daga cikin rahmomi na Allah subhanahu wataala. Sa shi ne sai ke cewa wa ta'alluq bil mun'ami alaihi. Zaka samu ita kalmar rahim aw rahma tana ta'allaqe da mutumin da aka yi ni'ima akan shi, wanda aka ma ni'ima din kenan. Faqala ta'ala inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala bin nasi game da mutane la ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kuma mai rahama a gare su. Kaga kenan cewa kasancewan shi mai rahama ne, wannan rahaman suwa ta shafa? Ta shafi bayi. Shine abin da malaki so ya fitar mana da shi. Sai ce wa kana bil mu'minina rahiman, kuma ya kasance game da mu'minai masu mai rahama ne. Kenan su waye aka ma rahama a nan wurin? Mu'minai ko? Da haka kaga wannan rahama ta shafi wasu ne kenan, abin da ake magana akai kenan. Innahu kana bikum rahiman, Allah subhanahu wataala ya kasance a gare ku rahiman ne, mai yin rahama ne subhanahu wataala. Tayyib, a nan kalmar rahma Allah subhanahu wataala ya ta maimaita mana ita, tana da hadafi. Shi akan kansa Allah subhanahu wataala ya sifanta kanshi da cewa shi mai rahama ne. Ha, Sannan kuma ya umarce mu akan mu zamanto masu yin rahama. Sai zamanto mai wannan aiki na Allah subhanahu wataala wanda yake ya yi shi akan bayi, ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya yi akan bayi, sannan ya umarce mu da yin koyi da shi akan wannan aiki din. To lura da irin wannan munasabat da muke samu na irin wannan watanni masu alfarma, watanni masu albarka, akwai buƙatar mu ringa tunatar da junanmu maganar kalmar rahama ɗin nan. Ita kuma rahaman nan, Allah subhanahu wataala yana zubo rahamar shi ta shanye bayi ga baki ɗaya, kowa ya samu rahamar Allah subhanahu wataala. Amma fa Allah subhanahu wataala yana yaɗa rahamar shi ne ta hannun bayinsa. Ha, Allah subhanahu wataala yana isar da rahama ne da asbab da ya sa. Allah subhanahu wataala ya sa sababi, wane taimaki wane, wane isar da rahamar Allah subhanahu wataala zuwa ga wane. Allah subhanahu wataala kuma ya yi ta jan kunnen mu, kuma ya yi ta mana wasici akan lalle mu zamanto masu tausayi, mu zamanto masu rahama. Tayyib, yanzu muna cikin wata wanda yake ya kamata a ga rahama a tare da mu, a ga tausayi, a ga tausaya ma junanmu, a ga alkhairin mu yayi yawa, ya yaɗu a ko'ina. Al'ummar mu tana da ƙaranci wani abu da ake kira thaqafa na ciyarwa. Galiban mu ba mu da wannan wayewan. Mutanen duniya kusan ko'ina sun waye game da irin wannan, sai ka samu wahalhalun rayuwa tana musu sauƙi sakamakon suna da wannan abubuwan da ake kira at-takafulul ijtima'i. At-takafulul ijtima'i ya zama to mutane suna taimaka ma junansu. Idan aka ce taimaka ma juna, baya nufin cewa sai wanda ya fi kowa kuɗi ne zai taimaka. Mu muna da wata al'ada, in aka ce akwai alhaji wani a layi kaza, kowa sai haka da hannun shi, ana jiran alhaji wane ya kuma in bai yi ba sai a zauna a majalisa a yi ta zagin shi. Ina ga haka muke, in dai gaskiya ne ko? Tayyib, abinda shari'a take so da mu shine, yanzu ni na mallaki ₦10, sai in cire ₦2, ₦3, in sai dibinon naira 3 in bayar. Wancan ya mallaki ₦20, ya cire ₦7 ɗin shi ko ₦5 ɗin sa ya cire ya bayar. Abinda shari'a ta idan abinda tsari yake nufi a gare mu shine mu zamanto muna wannan ciyarwan ta yanda ba za a samu wanda yake da tsananin buƙata a cikin mu ba, ta yanda zai zamanto muna shu'uri, muna feeling junanmu cewa eh, wane mun san halin da yake ciki. To wannan taimakon sai zamanto Allah subhanahu wataala sai sa masa albarka a ciki. Wannan kuma sahabban Annabi irin rayuwar da suka kenan, sai suka zamanto ƴan uwa, suka zamanto kaman gini ƙwaya ɗaya, aka kasa huda su. Allah subhanahu wataala da ya tashi sifanta su ya ce Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Allah subhanahu wataala da ya tashi ta'arifin sahabban Annabi alaihi salatu sai ce wa Muhammadur Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah subhanahu wataala yake cewa waɗanda suke tare da Muhammad ɗin nan sallallahu alaihi wa alihi sallama su masu tsanani ne akan maƙiyansu, amma kuma ruhama'u bainahum, suna tausayin junansu, suna son junansu. Shi annabi ce al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Su mu'min tsakanin mumini da mumini suna nan kaman gini ne ƙwaya ɗaya. Gini me yake ma junansa? Wannan filin mun san aikin me take a nan ko? In ka ciccire su yanzu me zai faru? Ha? Zai faɗi. Amma da suke tare fa suka haɗa kansu suka tsaya a wuri ɗaya, me ya faru? Sun tsayar. To haka mumini suke. Shi yasa Annabi alaihi sallam a wani hadisin da yake cewa shi mumini, duka muminai kamar jiki ɗaya suke da shi. Idan wani wuri ya ji ciwo, tada'a sa'iral jismi bil hum. Idan ka kalli wani abu yanzu da zaka ji ciwo a yatsar ka, mai sauran jikin ka yake faɗa?
Zai ɗauka.
Kwakwalwarka za ta baka labari, kai har zazzaɓi za ka ji jikinka ya ɗauka. Saboda me? Su suna jin cewa jiki ɗaya ne. To haka wannan shine asalin imani, wannan shine musulunci aslan. Mumine su zamanto kamar jiki ƙwaya ɗaya ne. Ta yanzu ku za ku dubi halin mu lokacin da muka duba, wani zai dubi makocin shi yana cikin damuwa, makocin shi yana cikin halin kakanikayi, shi kuma ya haɗa kafa, ya sa kafar shi ɗaya kafa ɗaya kafarsa ɗaya akan ɗaya. Shi ne mai bada labari ba, kai ka san wani ake cin abinci a gidan shi kuwa? Yanzu shi ya ɗauki kansa ma mai ɗauko mai naƙalo labari ne, yana zaune a majalisa, ai wane yana fama, saboda yake fama mai kai akai.
Da yake fama din mai kai akai. Ko kuma idan ka samu group na masu hali ne, idan da can yana cikin harkoki, yana harkokin shi, yana fantamawa ko, to idan al'amura suka dagwalgwale sai a ce wane ya faɗa kwata ai. Ta dai faɗa kwatan mai kai wurin tsamo shi. Shi sa Allah subhanahu wataala yake ce mana la khaira fi kathirin min najwahum eh.
أمر صدقة. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah subhanahu wataala ke ce mana la khaira fi kathirin min najwahum. Allahu akbar. Babu alkhairi a cikin mafi yawan ganawan mutane. Ku duba majalisunmu, ku duba ya muke rayuwa. In aka ce najwa shine ganawa tsakanin mutum biyu ko uku ko huɗu ko gwargwadon yawansu, ko su zauna su gana, me suke tattaunawa? Maganganu ne marasa kan gado, marasa amfani, ɓata lokaci, ƙona lokaci. Kuma mun sani Allah subhanahu wataala yana ma mutum hisabi, yana ma mutum awo ne fa da daƙiƙa. Da sakan Allah subhanahu wataala zai mana lissafi akan ayyukan mu fa lokutan mu. Shi sa mun karanta jiya a hadisi an umrihi fima afna. Allah zai tambayi mutum rayuwanka ina ka karar da shi, mai kai da ita. To kusan mun zama muna wata rayuwa, kusan kowa yana da majalisi, kowa yana da majalisa da yake zuwa zauna. Kuma a majalisar nan in ka zauna, maganganun da ake yi kashi 80 ko kashi 70, majalisa mai kyau kenan, wanda za ka samu kashi 70 barna ne a ciki, yani kashi 30 ne abin kirki. Hira ne ake yi mara amfani, hira ne ake yi kawai mara kan gado, hira ne ake yi ba wai na taimakon juna ba, na taimakon kai ba. Wanda wannan baya cikin tsarin musulunci ya jama'a, kwata-kwata wannan baya cikin musulunci. Da haka Annabi alaihi salam yake cewa ba dan kar ya matsanta mana wa da ya hana mu zama majalisa gaba ɗaya. Suka ce mishi to amma dai abin da sai to idan za ku zauna akan majalisa to ku ba ta haƙƙinta ko?
Na'am.
Me haƙƙin majalisa? Idan kuka ga abu mara kyau ku gyara. Idan kuka zo kuka ga mai wuce ko mai wuce ku yaɗa sallama a tsakaninku. Ku yaɗa alkhairi. Idan har ya zamanto labudda za ka zauna a majalisa, to ya zamanto majalisan alkhairi ake yaɗawa. Idan majalisan da ba a yaɗa alkhairi, to Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum. Babu alkhairi a cikin da yawa daga cikin ganawansu. Sai Allah kawo istisna'i kawai. Illa man amara bi sadaqa. Sai dai waɗanda suka zauna a majalisa ɗin suka yi umarni da ku zo mu sadaka. Illa man amara bi sadaqa, sai dai wanda suka yi umarni da yin sadaka.
أو معروف. أو معروف.
Na'am. Illa man amara bi sadaqa aw ma'ruf, ko kuma suka yi umarni da kyakkyawan abubuwa. Aw islahin bainan nas, ko kuma suka zamanto suna yin sulhu ne tsakanin mutane. Wane da wane sun samu matsala, ya za a yi mu zauna, ya za a yi mu je mu same su mu tattauna, ya za a yi mu ƙoƙari mu kawo sulhu a tsakaninsu. La, mafi yawan mu fiye da 50% zuwa 60, 70 suna ƙara bulbula ma wutan kero ne. Mu faɗa ma kanmu gaskiya jama'a, shari'ar nan fa da mu take magana, wallahi ba wai labari ba ne. Muna karanta Qur'ani, muna karanta Qasas, mu zauna mu karkada kai, wallahi ba labari ba ne, ni da kai take nufi. Ni da kai take nufi. Kuma hujja ce Allah subhanahu wataala yake kafa mana. Abin tsoron kenan, zai tambaye ka baka ji ba. Ina ga bana ba ban zato akwai wani musulmi da zai ci bai taɓa jin irin waɗannan abubuwan ba. Asma al-halalu bayyin wal haramu bayyin. Halal da haram sun zama abu ne a fili sakamakon karatutuka da malamai suke ta gabatar mana. Amma mecece musibar mu shine me muke yi, aiki muke ake magana. Shi kuma Allah aikin nan ne fa damuwansa. Aikin ne ita ce shine abin da Allah subhanahu wataala yake kallo. Taibi, akwai ƙoƙari, akwai abin da ya dace kenan, kuma akwai aikin da ya kamata mu lura da shi wurin mu ga mun gyara majalisan mu, ya zama to ma'ruf aw islahin bainan nas. In ba ya zamanto kana umarni da kyakkyawa ne, sulhu kake, ko kuma ya zamanto kuna sulhu ne tsakanin waɗanda suka samu saɓani. Sai Allah ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, ya ce duk wanda suka aikata waɗannan dan neman yardan Allah subhanahu wataala, sai Allah ce zai musu me? Fa sawfa nu'tihi ajran aziman.
Kalli lafazin. Allah ce fasaufa, da sannu, nu'tihi, za mu bashi ajaran aziman. Malamai suke cewa duk lokacin da Allah yake so ya azzama abu, a ka'idar Larabci nakira tana nuna abu yana da yawan gaske ne. Kaga sai ce fasaufa nutihi ajran, da sannu za mu bashi lada aziman, mai yawan gaske. Tayyib, idan kuma mutum ya saɓani haka, bai za a bashi?
Zunubi.
Zunubi. Kuma zama majalisar nan, kamar yadda na faɗa, galiban ya zama mutane musiba. Daidai za ka samu wanda bai da majalisa. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan abu ne dukkan mu mun sani cewa galiban majalisun nan ba alkhairi ake tattaunawa a cikinsu, galiban sharri ake tattaunawa a cikinsu. Sannan sharri ma da zai iya zama ya ta'adda ila al-akharin, har ya je ya shafi wasu, har ya zamanto ya illata wani. Ba ma farin ciki galiban da samun ƴan uwanmu. Yani lokacin da zaka yi mutum yake hasadan ɗan uwan shi, wani ya samu kaza, dan me ya samu kaza? A daidai wannan lokacin wani arne a Enugu ya samu goma waɗannan abubuwan da ya samu, amma baka damu da wancan ba, baka ji komai a ranka ba. Amma dan me dan babbanka, dan me dan kawunka, dan me dan amminka, dan me kaza, dan me waɗannan na kusa da kai, dan me makocinka zai canza fenti, dan me makocinka zai canza rufin gidan shi? Anya muna da imani na gaske? Annabi alaihi salatu wasallam yake ce mana la yu'minu ahadukum hatta yuhibba. Akwai wanda bai haddace wannan hadisin ba, dan Allah. Amma ina implementing yake da gaske, ba wasa ba, ba shafa labari shuni ba, ba kawai faɗa ba. Mutanen kabilar al-ash'ariyyin, mutanen Abu Musa al-Ash'ari, suna da wata al'ada wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya yaba musu akan wannan al'ada din. Me suke yi? Suna zaune, idan kowa da abinci a gidan shi aiko, sai suka lura wani abincin gidan shi yayi ƙasa, abincinsa ya kusa ƙarewa ko ya ƙare. Me suke yi? Sai su kowa sai kawo abincin da yake da shi a gida, sai su tattara abincinsu a fili ga baki ɗaya, kowa da kowa ya zo yana wuri, sai a raba da tasawi, sai a sake raba, kowa ya samu abinci. Kuna ga dan haka Allah subhanahu wataala ya zaɓe su don su zamanto sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Haka za a raba abincin, kaga yanzu ba maganan wa zai goranta ma wani a wurin. Bal abincin gidan shi ya ɗauko ga baki ɗaya aka sake rabawa, ko tabbata da tunda aka raba ba zai samu, ba zai ba yanda za a iya koma da kamar wanda ya zo da shi. Amma ya yarda saboda ɗan uwan shi ya samu. Kuma ku ga wani abun ban mamaki, bai yarda ɗan uwan shi zo ya roƙe shi ba ne, yani saboda roƙo asali zilla ne, kaskanci ne. Asalin roƙo kaskanci ne jama'a. Mu ne dai al'ummar mu da muke rayuwa mun mai da kanmu Allah ba ku mu samu, muke ɗaukan bara ba wata damuwa ba ne. Amma duk mutanen da suke da mutunci ba su yadda su yi bara ba jama'a, ba su yadda su miƙa hannunsu ba ga ɗan uwansu akan abu. Kuma sannan abun baƙin ciki shine laifin waɗanda suke da shi ɗin ne da ba sa bayarwa, har sai an zo an miƙo musu hannu. Yana murna, yana farin ciki, ya buɗe windon shi ya ga mutane a jere ana jiran shi, ana jiran alaji. Matacciyar zuciya da mara mutuncin mai kuɗi. Mun fahimci wannan matacciyar zuciya tuqabilha mara mutunci mai kuɗi. Domin masu kuɗi masu mutunci asalan bai so a san shi yake yi. Allah ke ce mana in tubudu sadaqati wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara huwa khairun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum.
huwa khairun
Allah subhanahu wataala yake cewa in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. In kuka bayyana sadaka mutane suka gani sanda kuka bayar, ya ce ni'ma hiya, ba la ba'sa biha, ba laifi biha, za a iya karɓa, ba laifi. Amma sai ce wa in tukhfuha, amma idan kuka ɓoye ta, wa tutuha al-fuqara, kuka ba mabukata, sai Allah ce fa huwa khairun lakum, shi fi muku alkhairi. Domin at-ta'at al-khalawat ajruha azima jiddan. Da'a da aka yi ta a ɓoye tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ka sani kawai kai to ga ladanta ba ƙarami ba ne. Da haka idan muka duba hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake ce mana sab'atu yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, ya ambaci mutumin da mai alladhi anfaqa bi yaminihi wa lam ta'rif shimaluhu, mutumin da ya ciyar da hannunsa na dama, hatta hannunsa ta hagu bata san nawa aka ciyar ba, bata san me aka yi ba. To kai alhaji da kake ciyarwa, sai an taro yan media, sai an taro gidan TV, sai an taro wane ne, sai an taro wane ne, me kake yi?
Wannan kaskantar da bayan Allah da kake ba su abin da ya kamata. Kuma ma abin bakin ciki galiban zaka samu yanzu hatta wannan ayar da Allah yake magana akai, abin da malamai suke tattauna akan cewa da aka ce in tubudu sadaqat, idan ya shafi zakka ne ake ganin ba laifi ka bayyana. Mai hikiman bayyanawa? Suka ce wanda bai yi mai biya koya yayi. Sannan kuma a daidai wannan lokacin kai zaka kuɓuta daga zargin mutane a ce Alhaji wani baya yin zakka. Kuma mun sani cewa hadisi ya tabbata cewa Allah, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa antum shuhada'ullah alal ard. Idan mutane suka taru suka ce Alhaji wani baya yin zakka, dan ba su taɓa gani yayi ba ne ko? Da haka nan wuri domin kalmar sadaka tana iya ɗaukan ma'anar sadaka ta zakka, kuma tana iya ɗaukan ma'anar sadaka ta nafila. Za ka yi kawo mana sadaka wacce take zakka?
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Jazakallahu khairan. Shufi Allah subhanahu wataala ya ce innama sadaqat, mutane takwas Allah subhanahu wataala ya ɗauki zakka da kanshi ya raba, ya ce a ba mu a ba su. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Mutane takwas Allah subhanahu wataala ya ce idan an cire zakka a ba ɗaya daga cikin waɗannan. Tayyib. Kaga anan mun fahimci cewa kenan wannan sadaka, sai Allah ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. Idan kuka bayyana zakka to ba laifi, ai sadaka to ba laifi. Sai zaman to wannan kalmar sadaka waccan ayan ta Bakara ta fassara ta kenan. Ai tana nufin sadaka ta zakka. Sadaka ta zakka to ba laifi ku bayyana ta kamar yadda muka faɗa a farko, domin wanda baya yi ya gani ya koya, shi kuma me yi ya zama to ya kuɓuta daga zargin masu zargi a cewa na baya yin zakka. Amma wani tukfuha wa tutu al-fuqara, sai zama wannan juz'in yana magana kamar sadaka ta nafila, ba buƙatan wani ya gani, ba buƙatan ka nuna ma wani, sai zama to ka mori wancan hadisin, ka zama to waɗanda za a sa tahta dhill yawma la dhilla illa dhilluhu, saboda ka ciyar da sadaka, ka ciyar da wannan kyautatawan, ka kyautata ta da hannunka na dama, hannunka na hagu ma bai san me ka ciyar ba. Muna ganin yadda nususun suke tafiya ko?
Na'am.
To haka Allah subhanahu wataala yake so mu zamo. Abin da yasa nake wannan maganin, muna asar na kalmar rahim. Allah subhanahu wataala ya sifantu da wannan sifa ne, kuma ya umarce mu mu yi aiki da wannan sifa din, kuma yana so ya ganta a cikin mu. Annabi alaihi salatu wasallam yake ce mana arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Annabi alaihi salatu wasallam yake ga mana arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu yin rahama, masu tausayi, to Ubangiji subhanahu wataala wanda yake shine arrahman yarhamuhum, yana musu rahama shi ma. Sai annabi kala irhamu man fil ardi, ku tausaya, ku lutufi, ku kyautata ma waɗanda suke ƙasa da ku, yarhamkum man fis sama, shi kuma wanda yake sama ga da ku ga baki ɗaya shine Ubangiji subhanahu wataala zai yi muku rahama. Muna fahimtar wannan jama'a? Da haka da'iman ya zama to karatunmu muna karatu ne wanda ake kira amaliyan, karatu na aiki. Ba wai mu zo mu ta jin nususu, mu tara nassoshi da aya da hadisai ga sunan mun tara ba, amma ina aiki, aiki muke buƙata. Allah yake ce mana, yake ce ma annabi khudh min amwalihim
sadaqatan,
khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, sai ce inna salataka sakanun lahum.
tuzakkihim
Allah subhanahu wataala yake ce ma annabi khudh min amwalihim sadaqa, ka karɓa daga cikin dukiyoyinsu sadaka. Sadaka ta nafila ko sadaka ta wajiba ta zakka kenan. Idan ka karɓa ka yi musu me? Tutahhiruhum. To Ka tsarkake su. Ai karɓar ita sadaka, asalin zakka, sanda zaka ba da ita kana tsarkake dukiyanka ne da wannan zakka din da ka cire. Wa tuzakkihim biha, sai ce wa salli alaihim. Sai kuma Allah ya bashi umarni ya ce ka musu addu'a kuma. Ai salli alaihim, kai musu addu'a. Kaga nan kalmar sala ta mazo a matsayinta na lugha sa, domin me ma'anar kalmar as-sala fi lugha shine addu'a. Wannan sallah din da muke yi, ma'ananta a larabci yaran shine me? Addu'a. Amma a aikace kuma shine me? Sai suka ce aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa muhtatimatun bit taslim. Wannan shine istilahi na sallah kenan. Amma ana magananta sallah a lugha ana nufin addu'a. Sisa sai aka ce ma annabi wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, ai wad'u alaihim, ka musu addu'a. Allah subhanahu wataala ya musu albarka, ya karɓi wannan abin da suka bayar. Muna fahimta jama'a? Da haka mu ƙoƙari don Allah mu raya wannan sunna din a tsakaninmu. Wallahi mutanen duniya da dama sun ci gaba, ba su da wannan matsalan. Kuma ba gwamnatoci ba ne suke yi, su ma kansu gwamnatoci idan suka ga kuna yi za su ji kunya, za su yi borin kunya su kawo nasu. Amma da suka zama muka zamanto kowa ya makale hannunsa daga shi sai ƴaƴan shi, kowa ya makale kan shi kam kam kam, sai zamanto su ma ba sa yi. Saboda tunda ai waɗannan marowatan da suke ƙasa, ai su suke zama shugabanni ko? To mutumin da bai iya kyauta ba yana ƙasa talaka, lokacin da ya je samu kanshi a bakin treasurer na gwamnati, ya samu abun nan ɗin gwamnati, asusun gwamnati, shine zai yi kyauta? Sai dai kwasa ta zuwa ma aljihun shi aslan. Da haka mu ƙoƙari mu koyi wannan abubuwan. Za ka samu mutanen nan galiba sai ka samu irin ƙasashen Laraba na, za ka samu mutum zai iya sayan dibino ɗan kulli uku, kulli huɗu, zai saya raba wa mutane, musamman cikin azumi. Abin da zai iya yi kenan. Wancan zai iya sayan ƙwaya 10, ƙwaya 10, ƙwaya 10, ƙwaya 5, shi kuma sai ya saya shi ma ya raba ma mutane. Sai ka ga kowa ya wadatu, mutane ba sa cikin irin baƙin talauci da damuwan da muke cikin nan. Sannan za ka same su mutane irin wannan jam'iyyat nan, za ka same su irin foundation da sauransu na, sai ka ga suna gina asibitoci, suna gina abubuwa ƙanana, duka ba gwamnati ba ce take yin wannan. Mutane ne masu neman alkhairi, suna neman lada a wurin Allah, kuma wallahi ba za ka san su ba. Ba su karkace suna yi wai don a zo a faɗa ma duniya ne ba, ma za ka san mai yi ɗin ba. Zai zo ya yi ne lokacin da saboda yana haƙula, suna yin tijara da Allah ne subhanahu wa ta'ala. Suna yin tijara da wa? Kuma tijara da Allah bai Allah kira ta tijaratun lan tabur. Tijara lan tabur, tijara ce ake yi da Allah wacce take babu asara a cikinta. Don haka sun fahimci me ya kamata su yi mu'amala da Allah subhanahu wataala. Don haka ana yi ne don Allah, kuma sanda zai maka taimakon baya tunanin zaka gode mishi. Sai yake ce Allah subhanahu wataala yake cewa da yake yaban masu ciyarwa domin sai ce me? Innama nut'imukum
لوجه الله.
Kammil aya.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Ya isa. Kafin ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci a daidai lokacin da suna son abincin, ba wai ba sa so ba suke ciyar da shi, ko kuma a suna ciyar da abinci a lokacin da suna son ciyarwa don neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da miskini, suna ciyar da marayu, suna ciyar da asir. Lokacin da ake akwai asir din kenan. Asir su ne waɗannan fursuna na yaƙi. Idan kuma suka ciyar da su menene, in har wata munasaba ta kama, mai suke cewa? Innama nut'imukum liwajhillah, mu muna ciyar da ku ne dan neman yardan Allah subhanahu wataala. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba sa neman wani sakamako daga wurin wanda suka ciyar, kuma kai ba sa neman godiya ma. Kaga idan ka ciyar kana jiran a je a rubuta wata babban godiya a je gidan rediyo a karanta, to ya kamata ka binciki kanka.
Domin asalin wanda ciyarwar su take amfani da su sune la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai suka faɗi me suke nema, me suke nema ko?
Inna nakhafu.
Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Subhanallah. Suka ce mu muna jin tsoro ne daga Ubangijinmu na wata rana, ranan da take abusu, busasshiyar rana ce mai ɗauke da tashin hankali, kuma kamtariran, wacce take masifun da suke ƙunshi a cikinta sun fi ƙarfin ɗan adam ya iya sawwara su. Sai Allah subhanahu wataala ya musu mai shi kuma Fawaqahumullahu wa jazahum.
Jazahum bima sabaru. Wa jazahum bima sabaru.
Kafin nan fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm.
Waqahum Allah Wa laqahum nadra.
Allah subhanahu wataala sai ya kiyaye su daga sharrin wannan rana din.
Wa laqahum
Wa laqahum nadratan wa surura. Allah subhanahu wataala ya sa musu annadara, shine fiskoki su suka zamanto suna haske da ka kalle shi kaga wanda ke cikin ni'ima. Wa surura, kuma da farin ciki.
Wa jazahum
Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah subhanahu wataala sakamakon haƙurin da suka yi ya saka musu da aljanna da kuma alharir. Mun san harir? Harir shine kaya ne na yan aljanna wanda yake mai tsada, ba a ganin shi a duniya. Harir ma shi?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya saka musu da wanda suka samu aljanna da jin daɗi. Tayyib. Allah subhanahu wataala anan wuce innama nut'imukum liwajhi Allah aw yut'imuna at'ama ala hubbihi ko?
Na'am.
Wannan kuma tahqiqan ne da fadan Allah da yace lan tanalul birra hatta hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in.
Tunfiqu mimma لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wataala ya kawo mana wace magana nan muhimmiya jiddan, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah subhanahu wataala yake cewa ba za ku taɓa samun albirr ba, ai ba za ku zamanto masu cikakkiyar ta'a ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da abin da kuke, sai kun ciyar daga abin da kuke so. Tayyib. Kenan idan ya zamanto zaka bada sadaka kaga kana bada abin da yake ragowar goro ne, idan ya zama zaka bada sadaka kaga kana bada abin da baka so ne, idan ka zamanto zaka bada sadaka kana bada abin daga ka je farda daga baka in ba karɓe shi ba a hannunka bola zai tafi. To ka tabbata kana ɓata ma kanka lokaci ne, domin Allah baya karɓan wannan sadaka din. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah subhanahu wataala baya karɓa, ba za ku riski birr ba, ta'a cikakkiyar ta'a, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Allah subhanahu wataala a wata aya sai ke ce mana ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati
مما رزقناكم.
Anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
ما أخرجنا. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله سميع عليم.
Ghaniyyun hamid.
واعلموا أن الله غني حميد.
Allah subhanahu wataala ya bala kira ga masu imani. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu min tayyibati Ma kasabtum.
ما كسبتم.
Allahu akbar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar da mafi daɗin abin da kuka tsibirbirta, abin da kuka samu na arziki. Shine ma kasabtum, abin da kuka tsibirbirta, ai abin da kuka nema na kuɗi da kuka samu. To ku ciyar da min tayyibati, daga mafi daɗi a cikin shi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, Daga kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku da shi min al-ard, na daga ƙasa, yani masu harkar noma. To idan ka tashi fitar da zakkan noman ka, ka tabbatar da ka fitar da wurin da yake da kyau.
Na'am.
Kar ka fitar da zakkan gonanka, ka duba wurin da yake bai da kyau cikin hatsi din, sai ka tattara, ka tattara, ka ce duka wani yana cikin zakka.
Na'am.
Makanka kake yi, makanka kake yi. Idan ma an karɓa, za ka je ka same shi a lahira ba na kirki ba ne.
Na'am.
Idan kuma kai rashin sa'a ma ba za a karɓa ba asalin. Muna fahimtar wannan? Dan haka sai Allah ke cewa anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ka kalli abin sai ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Sai Allah ce kar ku nufaci al-khabith, abin da yake bai da kyau a cikin amfani da kuke da shi na gona ko a cikin dukiya da kuke da shi. Misali wanda yake da dabbobi, sai ya duba dabban da tafi lalacewa. Idan an ce ya fitar da dabba kaza ne, sai ya duba wacce tafi lalacewa, sai ya ware, ita ce zakka. Wanda yake masu imani suna cire wacce tafi kowace daraja ne, domin kai kana tijara ne ma Allah. Kana tijara ma Allah. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Me kuɗin da zai ba su?
Bi anna lahum
Bi anna lahum aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce ya sayi rayukan masu imani, ya sayi dukiyarsu. Me zai biya su kuɗin? Sai ce lahumul janna, zai ba su aljanna. Shin kana shakku akan wannan tijara din ne da kai da Allah subhanahu wataala? Ba na jin akwai mai imani da yake shakkun cewa akwai matsala ko kuma Allah ko kuma za a masa rinto ranar alkiyama, ha? Bal Allah zai masa ciko ne a sake kamba ma masa, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. To idan ku har haka ne, me zai hana ka ciyar da mai kyau din? Sai Allah ce kar ku nufaci abin da yake bai da kyau ku cire daga cikin shi. Sai Allah subhanahu wataala, subhanallah, ya buga wani misali, sai walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi.
Na'am.
Wa alamu anna Allah ghaniyyun hamid. Sai ce antum walastum bi akhidhihi, ko din da za a ba ku wannan abin da kuka cire din, ba za ku karɓe shi ba, sai dai kawai ba shi da yanda zai dai ba shi kawo kawo a dai karɓa.
Na'am.
Ya kai da kanka inda za a baka wannan abin za ka karɓa ne kawai, sai in bayan da za ka yi kawai. Haka Allah ke so yake kwatanta mana ba, lastum bi akhdhihi illa an tughmidu fihi. Kuma ba masu karɓa ba ne wannan, sai dai kawai ku gimtse. Aiwa, sai dai kawai in ka gimtse ka ce to kawo ne karɓa haka nan, ƙarshe ka karɓe shi ka jefar da shi, ka amfana da shi. To sai Allah ya ce kar mu yi haka. Allah subhanahu wataala ya ce kar mu yi haka, mu yi ƙoƙari mu ba da abin da yake mai kyau domin mu samu mai kyau a wurin shi subhanahu wataala. Ya jama'a, arzikin nan gabaki ɗaya nashi ne fa, dukiyar ta Allah ce. Kai yanzu an zo an baka, ka riƙe ne kawai. Yasa wa atukum min malillahi allazi atakum, ku bayar daga cikin dukiyar Allah wanda ya baku ajiya. Kuma ya baka ajiyar nan ne domin ya me? Ya baka lada. Ya baka ajiya, ya jarrabe ka da wannan dukiyar, kuma idan kai abin alkhairi da wannan dukiyar kuma ya baka lada. Kiran me muke jira? Kuma dukiyar in ma dai ka ciyar dan Allah ko kar ka ciyar, dole in ma ka wuce ka barta ko kuma ta wuce ta barka. Kenan wata dama ce kawai Allah ke bara, wacce ke dama ce mahduda, dama ce wacce take tana da iyaka. In ma kai abin kirki da ita ko kar ka yi, in ma dai ka wuce ko kuma ta wuce. Kuma ranar na faɗa mana irin wannan maganan, kar wani ɗaya daga cikin mu ya sawwara cewa ƴaƴansu za su zo su masa abin kirkin da bai yi ba. Ina jin malamin Daura yana magana wani bawan Allah ya rasu ya bar kuɗi, ana magana billions na naira. Wai aka ce ma 'ya'yan shi to yanzu ku taure, ga wani masallaci da a gina masa ya zama yana da ɗan sadaka jariya da take kai mishi lada. Malam ba na manta ba yana magana ya bar kuɗi ya fi miliyan 1000 ake magana, ba sun na manta number da ya faɗa, amma dai biliyoyin kuɗi ake magana. Dan bakin yaran suka ce a in yana so me yasa bai ma kanshi ba, kuma gaskiya suka faɗa. A me yasa bai ma kanshi ba? Laifin waye? Da haka ya jama'a, kana raye ko wallahi kama kanka, kar ka ɗauka in ka mutu waɗannan yaran za su maka wani abu. Wallahi ba za su maka ba. Za su yi ta dambe ne akan zakar da akan gado da ka bari. Mafi yawancin masu hali za ka ji 'ya'yansu a kotu saboda abin da ka bari. Yanzu su ba taimakon wai su maka wani abu ba ne. Kaga idan kake taimakon Allah, Idan ka kika gina ma kanka sadaka jariya, wallahi zaka ciji yatsa lokacin da bai da wani amfani. Allah subhanahu wataala ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakum al-maut.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Shine it's too late to cry.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala yake ce mana wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Idan mutuwan ta zo yanzu lokaci ya ƙure, kuma yanzu ya ga mutuwa ta zo, an zo gargara, yanzu dole za a bar duniya. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, qul hal ya Ubangiji, ya rabbi laula akhartani, ina ma ka dan jinkirta min, fa asaddaq
إلى أجل قريب.
Aiwa, laula akhartani ila ajalin qarib, da za ka dan jinkirta min zuwa dan wani lokaci kankani. Me zai
فأصدق.
Yani mutum ya kwashe shekara 75 a duniya, ya kwashe shekara 60, shekara 50, shekara kaza, duka bai tuna wannan ba. Kuma ga Qur'ani ya sauka ya mana bayani, ba abin da ba faɗa mana ba. Yanzu yake cewa bayan yanzu ya ga reality da ake magana ko ra'ayal ayn, yanzu ya ganta gata nan. Laula akhar fa asaddaqa wa akun min salihin, ya Allah ka dan jinkirta min, zan je ne sadaka nan, zan yi, wa akun min salihin, zan kasance daga cikin mutane na gari. Me za a ba shi amsa?
ولن يؤخر الله
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Allah subhanahu wataala yake cewa baya jinkirta ma wata rai daidai daga daƙiƙa idza jaa ajaluha, idan ajalin ta zo. Haka menene mu dage mu ma kanmu aikin alkhairi. Wallahi kar ka yadda ka dogara da ƴaƴanka wai za su, wallahi ba za su maka ba. Kuma abin da ka aikata nan shine zai maka amfani, abin da su suka aikata shine su ma zai ma amfani. Da haka magana shine kowa ya dage ma kanshi aiki. Allah subhanahu wataala yake ga mana mu cike da na laysal birra an tuwallu.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wataala ke cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Yace bai kasance da'a ba faqat an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ai ya zaman to kuna fuskantar gabas ko yamma. Ma'anar wannan maganan, kafin alqibla ba mutane sun kasance suna kallon Baitul Maqdis, da aka juya alqibla kuma suke kallon ina?
Gabas.
Ɗakin Kaaba.
Na'am.
Kenan Allah ya so shi mana wannan ba shine iya abin da ake nufi da kyautatawa ba. Su ce walakin albirra, sai dai abin da ake nufi da albir, man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi. Nan wurin shine mahallin shahid na magana na, shine mawdu'in mu ne. Wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiyar shi ala hubbihi, akan son ran shi kenan, ko kuma akan yana son dukiyan, kamar wancan ayan da take suratul al-insan. Wa atal mala ala hubbi gawa zawil qurba, ga ƴan uwan shi na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakin, da talakawa miskinai, da wal yatama wal masakin.
وابن السبيل، وابن السبيل والسائلين.
Aiwa, wa ibn sabil, da matafiya, matafi wanda guzurin sa ya kare, wasa'ilin, da wanda suke roƙo su ma, Allah ce lisa'ili wal mahrum, da wanda zai iya tambaya da wanda kuma ya kame kansu, sune al mahrum. Lalle akwai buƙatan a tallafa musu. Wa fir riqab, da mutumin da yake cikin bauta lokacin bayi, a tallafa masa ya samu ya biya abin da yake kan shi. Wa qama salata wa ata zakka. Sannan su kaji duka halin su. Su waɗancan mutanen sun yi imani, bi ma'ana suna kallon alƙibla kuma sun yi imani. Sannan daga cikin aikin da suke shine mai wa qama salata wa ata zakka, sun tsayar da sallah sannan sun ba da zakka. Sannan wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, ina masu hali in suka yi alƙawari suna cikawa. Idan ya ce maka ka zo jibi, to zai iya yin shiga cika wannan alƙawari. Sannan wasabirina fil ba'sa, sune kuma mutane masu haƙuri lokacin yaƙi da damuwa, wadarra, lokacin damuwa, wa hinal ba's, da lokacin yaƙi din. Sai Allah ce ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Waɗannan su ne waɗanda suke masu gaskiya, ai wanda suka gaskata Allah gaskatawa ta haƙiƙa, wa ulaika humul muttaquna, kuma waɗannan su ne masu taqwa. Zan rufe mana da hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda عن ابن عباس، عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، كان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود أجود من الريح المرسلة. Yani Ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ajwadan nas, shine mafi kyautan mutane. Wa kana ajwadu ma yakunu hina yalqahu Jibril, ya ce ya kasance mafi kyautarsa tafi bayyana ne lokacin da Jibril yake zuwa masa, wai tadarasun, suke mudarasan Alqur'ani. Bale sai yake cewa Annabi alaihi salatu wasallam ajwadu min ar-rihil mursala. Annabi alaihi salatu wasallam ya fi iska, kaga fifitawar iskan nan, to Annabi alaihi salatu wasallam ya fita kyauta. Wannan mubalaga ne da tsananin nuna mana irin kyautar Annabi alaihi salatu wasallam. Annabi alaihi salatu wasallam mawaƙi na cewa bai taɓa cewa la ba illa hinama yaqulu la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Ba taɓa tambayar sai ya ce babu ba, sai dai kalmar la ba ta fito a bakinsa sai dai zai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lura da yanayin lokaci za mu dakata a nan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت.
آمين.
إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد.